Masoyiyata, abin da kike ƙauna shi nake so. Ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa. Hello? Hello? Ah, jibi ya yi nisa, ki taho gobe mana. Ki taso da asusu ba, asuban farko. Za ki taso, kin ji? Zuwa.
Ina akuya za ta da kayan teki, ina gayu zai shiga da amarya makahuwa, gurguwa, amma sai ya ce idan ungulu za ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta.
Da kasashiya, gurguwa. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shiga.
A'a, kaka soma.
Ta faru ta ƙare. Diyarsu miskiniya ta shiga tarkon tantiri azzalumi, ya yi auren manufa, yana gana mata. Karuwai su ne bakin gidansu.
Mutuwa zan yi.
Ta ƙare.
Ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Na zuba mai sai da ya soyu, sannan sai na kwara ruwa. Na ɗauko kayan wayannan abubuwan na zuba taliyar.
Da cokali biyu kake cin abinci ne? Don Allah ka daina.
Na aji.
Ta faru ta ƙare.
Samira.
Duk abin da ya fada kai ka siya wa kanka. Haba yaya, ya za ka ce za ka datsa soyayya ka da mata?
Saudat.
Ta faru ta ƙare.
Baban gida.
Na'am.
Ya na ji ƙara abu ya faɗi.
Ina gyara kujerun ne na tsaye na gyara.
Na ɗauka ko faɗuwa ka ne.
Ta yaya zan faɗi?
Ta faru ta ƙare.
Gaskiya baka da kirki.
Wace ce baban gida?
Dan me ka yaudare ni? Ai ka ce zaka aure ni.
Yaudara ce ne miki ba?
Ciki ne da ita. Ciki, ciki.
Asiya wadda kai wa ciki, dan wadda mace. Asiya ai ta tsici.
Dan mun je za ka yi bayani.
Za ka je.
Ba inda za ka je wallahi.
La la ilaha illallah.
Ta faru ta ƙare. Daga kamfanin Birniwa Productions, shirin Yakubu Yanku, labari tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Alhaji Sheshe. Ba da umarni Malam Aminu Sayar. Ta faru ta ƙare, ku nemi naku a kasuwa.
Na so a ce Allah ya mallaka mana Abdullahi a lokacin da muke da ƙuruce mu.
Me yasa kake irin wannan zance? Ciwo fa bai san inda rai yake ba.
Allah ya Allah, Allah ka kai rahama cikin kabarinsu, Allah ka ƙetare kurakuransu.
Amin.
Allah in lokacin ya zo Allah ka samu cika da imani.
Amin.
Na zauna tare da umma shekaru masu tsawo, muka yi ta wahala, sai ta ɗawainiya. Amma alhamdulillah yanzu gashi na samu rufin asiri da jin daɗi kuma ba ta da.
Kowace uwa tana wahala akan 'ya'yanta, kuma haka kowa yake haƙuri idan ya rasa ta.
Abdallah.
Uwa ta gari so take ta share wa ɗanta hawa.
Abdallah.
Na ga kai ka sauwaƙe min.
Abdallah.
A kiga aiki da cikawa.
Abdallah. Well groomed, well proportioned, and well behaved. Abdallah.
Na gaza akan alƙawarin da na ɗaukar wa mijina akan ki.
Ba abin da zai shiga tsakanina da shi, wannan Allah ya sani kawai tsakanina da shi.
Ya za yi magana da kai ka kwashi ka gaya ma ya ka?
Rich, responsible, reasonable, and remarkable. Abdallah.
Abdallah.
Ni ba ni da matsayi a gidan.
Yanzu a wannan ƙeraren gidan za mu zauna?
Ba zai taɓa yiwuwa.
Wannan shine dole.
Damun wannan marin da kika yi. Yau a gidan nan za a yi ta ƙare, sai dai ya zaɓa ko ni ko ki.
A yi ta ta ƙara.
After the big successes of Makauniyar Hanya, Bangantaba, and Ubadada, it's yet another big success from Halifa Investments Nigeria Limited. Abdallah.
Farin ciki na Abdallah, riƙe kalamai na jumla. Da ni da kai ne soyayya, ban zo da zancen wasa ba.
Farin cikin raina ke ce, riƙe kalamai na jumla. Da ni da ke ni soyayya, ban zo da zancen wasa ba. Na buɗe shafin soyayya, na yau gamo da abar ƙauna. Masoyiya ta ke dai ce a zahiri har ruhina. Masokiya zan min tilasta min kishi ne burina. Ki so ni yadda nake son ki don kar fiye min illa.
Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya. Abdallah ne bawan Allah, na gaske bai san wasa.
Abdallah.
Sukan biye wa zuciyarsu akan ɗan wani abu ƙanƙani don jin daɗin duniya su saba wa mahalicci Allah.
Wannan ai annoba ne. Wannan zama da kai da shi ba zai taɓa yiwa.
Da gaske ne, akwai abin da nake nema a gurinki.
Zan zauna tare da wahalarsu da bakin cikin da ke biye da su.
Abdallah. Executive Producer Abubakar Halifa. Producer Nasir Dan Hajiya. Abdallah. Directed by Abubakar S. Sheikh.
Abdallah, ka tuna, ni na ɗauki cikinka wata 9, na sha wahalarka, na shayar da kai, na sha ɗawainiyar haihuwarka, saboda in ga ka zama mutum na gari, amma ni kai wa haka. Daga rana mai irin ta yau, kada ka kuskura ka ƙara cewa ni ɗin nan ni na haife ka, ni ba uwarka ba ce. Ka je ka nemi uwar da ta haife ka.
Abdallah. Abdallah. Get set for Abdallah.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Nia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
The deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi.
Ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba wallahi irin ki zai ɓaci kin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya jido min wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gida.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata Ta Ce Shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producer
Yaya, akwai labari?
Ba labari sa.
To ya kamata ku shiga gida-gida ku je ku rabu.
Sa, kafin mu shiga gida-gida ya kamata mu yi gaba, domin me da alamun an bata damar tserewa.
Ai baka san wani abu ba, yin gaban shine zai bata daman tserewa. Ku raba position. Ku raba position.
Waye?
Ɗan sanda ne.
Ɗan sanda kuma?
Ƙwarai kuwa.
Lafiya? Me ya faru?
Ki buɗe, ina so in sanar da ke wani abu ne.
Gaskiya sai dai ka jira ni kira mai gidana, don ban ga dalilin da ya sa police za su zo gidanmu ba.
Ba sai kin kira mai gidanki ba. Wata mata ta shigo gidanki yanzu?
Kai, babu wata mata da ta shigo gidan nan, tunda mijina ya fita ma babu wanda ya shigo gidan.
To ki sani idan har ta shigo gidanki, to ya kamata ki gaya min domin tana da illa. Idan har kin san tana tare da ke, to ki gaya mun kafin ki nadama.
Babu wata mace da ta shigo gidan nan, da ta shigo ba abin da zai hana na fitar da ita.
Shikenan, ko da za ki ji labarin ta maƙota, to ki sanar da su illarta. Na gode, sai an jima.
Lafiya? Wace ce ke?
Biyo ne akai. Suna na Jamila.
Waye ya biyo ki? Ma me yasa ya biyo ki?
Wani ne ya biyo ni. Da ni mana. Aikin sun zanta da kuɗi.
Kin tabbata baki yi laifin komai ba?
Haba ke kuwa. Laifin me zan yi?
Ya ga kin shigo ne wanda ya biyo ki?
Bai ganni ba. Kin san gidanki na daidai da kankwana.
Zo ki zauna na wani lokaci. Ina zuwa.
Za ki kira waya ne? Me kike so ki sanar?
Kamar yaya?
Na san kina so ki waya ne ki sanar wata ta shigo gidanki a guje.
Me yasa ke tsammanin don haka zan yi waya? Kina da wani abun ɓoyewa ne?
Ba abin ɓoyewa ne da ni ba, sai dai abin kiyaya. Ba ni wayan nan.
Kamar yaya?
Ki bani wayan na ce.
Bayar Allah.
Yaya?
Idan mun je junction ina za mu?
Ka miƙe kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, Amina. La ilaha illallah. Kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yau hajiya Kaduna za ki je ne? Yawwa ga mota nan shiga.
Wannan mota da ba kowa?
Ba ga mutum a ciki ba, kina shiga kun zama kubi kenan. Cikar motar nan ba wahala. Ki shiga insha Allah yanzu yanzu nan zaki ga ta cika. Kaduna, Kaduna, Kaduna.
Na kama gaba ina zuwa bari na siyo abu.
Ina kuma zaki je? Na gaya miki ba wahalan cikan mota a nan fa. Babu wahala. Yanzu yanzu za ta cika ba. To shikenan. Kaduna, Kaduna, tafiya ne Kaduna.
Alaikum salam. Kun dawo? Sanin ku da zuwa.
Akwai alamar an yi kokowa a falon nan. Mun alamu sun nuna kamar kujerar ba a yanayin yadda kafin su shiga suke. Sannan kuma gawar Amina alamu sun nuna cewa a nan aka kashe ta, domin ba mu ga alamar an jawo ta daga wani guri zuwa wani guri ba. Kuma wukar da aka kashe ta da shi, ita ma an tafi da ita.
Ina wayarta?
Ai lokacin da na shigo a ruɗe nake, ban ma yi la'akari da wata waya ba.
A nan falon suka yi kokuwa, ba a cikin ɗaki ba. Tunda ko ba ga wayarta a nan falon ba, alamun sun nuna ta tafi da wayar.
Sanda muka zo gidan nan, sai da muka yi matan nan, idan ta shigo gidan nan ta gaya mana. Amma ka san mata da san ƴan uwansu, ta nuna mana cewa sam bata shigo ba.
To ai ta yiwu ma a wannan lokacin da kake magana ba da Amina kake magana ba, da Salma kake magana. Domin ta yiwu a lokacin ma ta kashe ta. Da ta ji alamun ana buga ƙofar shi ta fita ta yi magana da ku a matsayi ita ce matar gidan.
Wadda kai magana da ita tana in yi na?
Matarka tana da jariri ko jaririya?
A'a, ba mu haihu ba.
Ba ta da niyyar kashe ta. Ba ta zo da niyyar kashe ta. Kawai tsautsayi ne, mutanenmu sun biyo ta da gudu ta shigo gidan nan don neman mafaka. Rashin yadda ya shiga tsakaninsu, har ta ɗauki kuka ta soka mata. Tunda ta aikata wannan aika-aika, na tabbata ba za ta zauna a garin nan ba. Tashar Bauchi ita ce mafi kusa da gidan nan. Sergeant Umar, take charge. Sani, mu tafi tasha. Let's go. Hello? Aha, kana ji na? Ina son yanzu yanzu nan ku tura min 'yan sanda guda 7 tashan Bauchi cikin fararen kaya. Eh, ina kyautata zaton wannan yarinyar tana tashan Bauchi. Ni ma ga nan yanzu za mu tafi. Eh, su kula da ƙofar shiga da ta fita. Eh, mu ma ga mu nan yanzu tashan Bauchi za mu tafi. And then dukkan ku tsatsaya a nan. Kai zo mu tafi.
Kaduna, Kaduna, Kaduna ne. Zo mu je, zo mu je. Zo mu je. Ga su can, kama, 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 kai matsa, matsa, matsa. Kaduna, Kaduna. Kaduna, Kaduna, saura ɗaya, Kaduna. Kaduna, Kaduna ne, Kaduna. Saura ɗaya, Kaduna. Kaduna. Eh, Kaduna za ta je. Lafiya?
Lafiya. Da Allah, a cikin fasinjojinka akwai fasinja mace?
To Allah ya sa dai wannan matar ce da ta kama gaban mota. Dan ko ta daidai da fitowa sosai.
Okay.
Ya ne Kaduna tafiya ne?
Kana ji, yar uwata ce mantuwa ta yi. So shi na biyo ta dan in bata abin da ta manta din. Don Allah ko ina ta ce maka za ta je?
Ina ka zaga nan ba maybe ka ganta. Ya ne Kaduna tafiya ne?
Hello?
Abubuwa sun caɓe. Wani abu ne ya faru wanda ba a tsara da shi ba. Garin ma yanzu ba zai mun daɗi ba. Kawai zan yi waya in kira wani saurayi na. In ce ya kama min ɗaki a hotel. Za a yi zaton rana ta faɗi. Washe gari, ni kuma sai in yi tafiya ta. Yi sauri sauri.
Tafiya ne, tafiya ne Kaduna. Wai ba ganta ba ne ba. Ni ba na duba ko ina ban ga matan nan ba. Idan sauƙin na duba ko ina. Kawai in wani ya zo a sauke mata kayanta a sa muku ciko kawai ku tafi abin ban ganta ba dan Allah. Kawai ban ganta ba.
Lala, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ɗan sanda ne. Sannan kuma zo mana, zo mana, kar ka gudu, ba kama ka zan yi ba.
Okay.
Ta aikata babban laifi ne. Shine mu ɗan sanda muke neman ta. Kuma alamu sun nuna ta gani ne ta gudu. Na tabbata ba za ta dawo ba. Saboda haka abin da nake so da kai, motar mu tana tsallaken titi.
Ta, ta.
Ka ɗauki jakarta.
Ta.
Ka kawo mana, za mu kai station. Da abin da ake ciki kuma zan baka lamba ta sai ku neme ni. Ɗauka, ɗauka mu tafi.
Gaskiya wannan abun da abin tsoro yake, ko in ce ban mamaki. Kawai mutum daga fita daga gidansa, ka je ka dawo ka tadda matarka cikin jini.
Ai dole ne. Da ma mutuwa ce ta asali, mutum ya san mutuwa akai. Amma na farko wannan ba mutuwa asali, sannan sai 'yan sanda sun gaba bincike bincike sannan ma za a samu damar baka gawan ka kai mata sutura. Haba.
To ai ni tun da nake a rayuwata ma ni ban taɓa jin irin wannan ba. Ni ban taɓa ma haɗuwa da irin wannan ba, kai ko a labari ban taɓa ci ba.
To me ya kai ka? In ka tunkari wannan ai bala'i ne.
La ilaha illallah.
Kana addu'o'i kuma shikenan.
Wannan ita ce wayar matarka, domin da na buɗe sai na ga hotonka da nata a jiki. Wannan kuma ita ce wayar wacce ta kashe maka mata. Ita ma da na buɗe na ga hotonta a kai.
Dala zan iya ganin hoton wacce ta kashe min mata?
Za ka iya gani ko don saboda wata rana idan kun haɗu za ka iya haɗa ta da 'yan sanda mafi kusa.
Kai! Wannan ai Jidda ce.
Jidda. Kenan dama ka santa.
Ba na ce hayyaci na saboda na rasa matata.
Ta kira ka? Menene haɗinka da ita?
Kawai dai ta sani ne.
Look, Malam Hassan, yana da kyau ka gaya mana gaskiya domin baka da wani lokaci mafi mahimmanci da ya kamata ka gaya mana gaskiya da ya wuce wannan. Ka ba mu haɗin kai ka gaya mana yadda al'amarin ya kasance ko za mu samu sauƙi wajen bincikenmu.
Gaskiya budurwata ce.
Budurwarka? Kenan ta san nan gidanka ne?
Ah, ba ta sani ba. Ai, kai ba na jin fa akwai yadda za a yi mata san gidan nan.
Malam Hassan, zan so ka gaya mana gaskiya kamar yadda nan maka magana a baya. Kun taɓa wucewa da ita ta kan titi ka nuna mata gidan nan da alamar cewa nan ne gidanka?
A'a, ni fa inda muke haɗuwa da ita can wani guri ne daban.
Da ta kira ka ɗazu, me ta ce maka?
Ce mun ta yi wai ga ta cikin garin Gombe, tana so in taimake ta, tana so mu haɗu. Ni kuma sai na nuna mata cewa gaskiya ba zai yiwu ba saboda ina cikin wani matsanancin hali, na rasa matata.
Ko zan iya ganin lamba da ta kira ka da shi?
Eh, ƙwarai.
Kenan ta kira ka a waya misalin minti 22 da suka wuce.
Haka ne.
Minti 22 da suka wuce kuwa ina cikin tashar Bauchi, ina cikin motar Kaduna. Kenan da ta gani shi ta sulale ta gudu. Bayan guduwarta shine ta samu damar kiranka. Ga zatona za ta nemi abu biyu daga gare ka. Ta yiwu ta kira ka ne ka ɗauke ta a motar ka kai ta. Ta yiwu kuma ta kira ka ne ka nema mata hotel ɗin da za ta kwana.
Wanne ne zai iya faruwa cikin wannan guda biyu?
Kowanne ma zai iya yiwuwa.
Dan kare. Budurwarka ta kashe maka mata. Kare ya kashe ragon layya. Ya za a yi maganta? Ko za ka iya gaya mana inda za mu same ta?
Wallahi ban sani ba ni ma. Saboda ni fa ita take zuwa wurina, ban taɓa zuwa wurin ta ba.
Yanzu Malam Hassan, ko akwai wani wanda ka sani yana tare da ita wadda za mu iya samun wani bayani dangane da ita?
Gaskiya ni ban san wani wanda ke tare da ita ba, saboda ba taɓa zuwa wurina da wani ba.
Tun yaushe ka santa?
Gaskiyar magana shine wata rana ne na ganta akan hanya ina wucewa a mota, sai na rage mata hanya, daga nan sai muka exchange din number.
Da ka ɗauke ta ina ka kai ta?
Kasuwa ta ce min za ta je, kuma ina zuwa kasuwar na aje ta.
Tsawon wani lokaci kuka kai kuna tare?
Ita za mu kai kimanin shekara ɗaya, amma kuma a cikin shekara ɗayan nan bai fi su 10 muka haɗe ta ba.
Kuma ba ta taɓa gaya maka komai game da ita ba?
Ta ce min da ita 'yar Zariya ce, amma tana zuwa nan Gombe wajen wata ƙawarta mai suna Elizabeth.
Ka taɓa ganin Elizabeth ɗin?
Ai ban taɓa ganin ta ba, saboda ita kanta ba ta yarda da Elizabeth ɗin ba, ta ce tana ƙwace mata samari, shi yasa ba ta haɗa ba.
Bayan wannan babu wani abu da ka sani game da ita?
To iya dai abin da na sani game da ita kenan, sai dai wani lokaci tana amsa waya tana magana da wata wai ita anti, kuma ga dukkan alamu kamar anti na umarni take bata. Sai kuma na san dai tana da yawan shan Fanta.
Anti. Ai ta sa wayar take akwai password. Amma ba damuwa, za mu buɗe wayar. Amma wannan zai zama daga baya ne. Akwai wani taimako da za mu buƙata daga gare ka. Za ka kira ta, ka tambaye ta ko tana buƙatar wani taimako. Sai ka tura mata wani daga cikin abokananka ya taimaka mata don kar ta zama stranded. Amma za ka sa mana waya a handsfree.
Ba damuwa.
Hello Hassan?
Na'am, Jidda.
An kai ta ne?
A ba kai ta ba tukunna, kin san da yake ba mutuniyar nan bace, mahaifinta ake jira ya zo. Sai ya zo sannan sai a mata sutura. Amma dai na yi tunanin cewa da yake ke baƙuwa ce a gari, ba mamaki kina da matsala. Shine ya ce bari in kira in ji, in ya sauko wani sai in turo sai a taimaka miki.
Kar ka damu, ba komai. Na san abin da ke gabanka na da girma. Ni zan san yadda zan yi.
A karki damu, ki gaya mun kuma menene, in ya so sai in turo wani miki wannan hidima.
Anya kuwa? Wani zai iya min abin da ya kamata ka yi min?
A'a, ai ina nufin kamar dai wata hidima haka dai kamata a ce an miki.
Da na so na ɗaɗa ɗawainiyata da kaina. Amma tun da ka ce haka, hotel nake so a kama min.
Hotel ba matsala, na kwana nawa kenan?
Kwana 2 kawai.
Shikenan ba damuwa. Zan turo wani. In ya so sai ku je sai a kama ko?
Yanzu ina gidan su Elizabeth, amma ba komai. Kana iya turawa a kama min ɗin. In ya so sai a bar min ki a reception. A kama min a Donke.
Karki damu.
So kaga abin da dama nake son gawa kenan. Kai ne za ka iya yin abin da kai yanzu. Zan tura yara na su je su kama mata ɗaki na kwana 2 a Donke, kuma za a bar ki a reception kamar da ta buƙata. Zan kira ka a waya Zan gaya maka lambar ɗakin, sai kai ma ka kira ta sai a gaya mata. Allah ya ji kan Amina. Allah ya mata rahama. Na mai tabbatar maka wacce ta kashe matarka ba za mu bata ta ci bulus ba. In Allah da za ta shigo hannu.
Ba da.
Allah ya ba da haƙuri.
Salamu alaikum.
Amma alaika salam.
Da Allah, wacce ta ci abinci a nan gurin fa?
Ban san inda ta yi ba.
Wallahi ta ci bata biya ba.
Ta ci bata biya ba?
Eh.
To kaka saurin yanke hukunci na.
To ai dai gashi nan da ta fita zan ganta, kuma wurin da ake fita ta wurin banɗaki ne, ko da ta shiga banɗaki zan ganta, amma ban ga wucewarta ba.
Maybe ta ware.
Wallahi ta ci sa'a, da na ganta Allah sai na keketa ta. Irga, irga, irga hankali. Nawa ne kenan?
Salamu alaikum. Dan Allah taimako nake nema aka turo ni gunka.
Wato Allah ya asalin bani daman taimakawa.
Wallahi jakar kuɗi na ce ta faɗi, kuma Azare zan je, ba ni da kuɗi nake nema a taimaka min dan Allah.
Wato baiwar Allah, a dole za a iya taimaka miki saboda ainihin irin surar da Allah ya yi miki irin ta hurul aini. Ko ina ne kike da bukatan ainihin zuwa, za a taimaka miki kuma za ki je. Menene sunan baiwar Allah?
Sunana Maryam.
Allahu akbar. Wato Maryama kenan. Maryama, baki da matsala. Za ki ji.
Kai kuɗi.
Wato ainihin ko ta halin kaka.
Kai kuɗi.
Wannan gaskiya ka faɗi. Maryama, za ki je inda za ki nemi ainihin guri ki zauna. Da zaran wancan mota ta cika, to ni ne zan ainihin soka mota ta a yi min lodi. Saboda haka Azare za ki je Maryama, ba ki da matsala.
To na gode ƙwarai.
Ba ki da matsala sam.
Bara na je gurin bishiyan can ya fi inuwa.
Ba ki da matsala sam. Dattijo, wato ainihin wannan abu da kake yi da ita asalin aska, da Allah zai sa in iya, to da wannan sana'a da yake yi zan aje ta.
Ina jin ka. Eh. Eh. Baka gada ba. Ba a banza ake yi ba.
Eh, wato abin gado ne.
Sai ka koma asalin gidanku. Ka yi biyayya.
Ai ni sai da manja na gada ne.
Manja ba aiki ne ba.
Maryam. Maryama.
No, sorry.
Tunanin me kike haka, Maryama?
Wallahi wata na kashe.
Wata kika kashe, Maryama?
Da mari ba?
Oh, sai kike kin kashe wata da mari. Amma ainihin yadda kika faɗi maganan ai har na ji gabana ya ras.
A wai da ka ɗauka kisan kai?
Yo to ai kowa ma zai ainihin ɗauka hakan yadda na ɗauka.
Ni ina zan iya kisan kai? Yanzu wannan ma da na kashe ta da mari baka ga tunanin abin nake ba tuntuni?
Eh, ai wato so da yawa sai ana yi ana kai ainihin zuciya nesa. Wace anguwa ce za ki je ne a garin Azare?
Kai ɗan Azare ne?
Ƙwarai da gaske ma kuwa.
Wallahi na manta sunan unguwan. Amma idan mun isa zan yi waya ne kawai a zuwa ɗauke ni.
Wato ainihin dai gwamnati hanzari ki kira su a waya ki faɗa musu saboda alamu sun nuna za mu shiga garin Azare cikin dare.
Ai ina tsammanin hakan. Tun ɗazu ma na tura musu text.
Yawwa, kin yi farar dabara, Maryama. Maryama, Maryama.
To ba damuwa, sai an jima. Wannan yarinyar ina kyauta zaton ta gudu. Domin ta fahimci tarko aka ɗana mata. Kenan ta ɗauki tunaninmu gabaki ɗaya ta yi wasa da shi. Kuma ba na tunanin cewa za ta je ma har ta kwana a hotel ɗin. Saboda shi ya kira ta a waya ya ji wayarta a kashe, ita kuma har yanzu bata kira shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuraye a kusan zari, su shiga duniya tsoro kusan zari, suke rabon ilimi a kusan zari. Gari na kusan zari ya sai farko gyaɗa ne.
Ko ta halin kaka, wato ainihin ko ta halin kaka, ko ta halin kaka, wato ainihin ko ta halin kaka. To ainihin kowa zai iya taɓa ƙasa daga nan aiko? Tunda mun ainihin ƙaraso destination. Ki ashe ma an sassauke kai. Ainihin waɗanda za su ɗauke kin sun ƙaraso?
Ba su ƙaraso ba wallahi, kuma na yi ta trying number a kashe.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ko za ka taimaka ka kai ni ne?
Kuma dai bayan ke kika ce ba za ki iya gane gurin ba?
A'a, na manta na ce, amma zan iya ganewa ta inda muka biyo. Daga nan zuwa can zan iya nuna maka ta inda muka bi.
Kin dai tabbata? To wannan ba zai zama matsala ba. A shiga motar sai in kai ki ai. Tun da dare ne, kuma duk wanda ka taimaka ma a irin wannan yanayi, tabbas kai ma Allah zai taimake ka ai ko?
Sai ka yi kuɗi.
Ko ta halin wato ƙyaƙya.
Sai ka yi kuɗi.
Insha Allah.
Lafiya kuma za ka fita yanzu?
Wato wannan baiwar Allah ce ta ɗan samu matsala, shi nake so wato in ainihin zuwa in sauke ta, amma yanzu nan zan dawo. Do Allah kar ka kulle.
To ba wani abu.
Eh, kada ka kulle do Allah.
Sai ka yi kuɗi.
Wannan ko ta halin ƙyaƙya. A sai na dawo. Wato zan so ainihin ranar da zaki ainihin komawa ce ni ne zan mai da ki.
Ko me yasa kake son haka?
Kin manta da kina da ainihin sura mai kyau. Babu namijin da zai ganki ya ce baya son kasancewa tare da ki.
Wanda bai san ni ba, wanda ya san ni kuwa zai nisance ni iya iyawarsa.
A saboda me yasa kika faɗi ainihin wannan kalma?
Saboda zai yi nadamar yin haka. Harka da ni kamar wasa da wuta ne.
Me yasa kika faɗi haka?
Saboda ina da saurayi soja.
To, banda ke a wane ne ba soja ba? Soja shine mutumin da wato zai ainihin jin labari ana ɗaukan sojoji, ya ɗauki jakar shi ya tafi inda ake ɗaukan sojoji, a yi guje-guje da shi, a kira suna, kin ga ya zama soja. Kin ga ai kowa zai iya zama wannan kuma ai.
Allah ko? Direba fa?
To direba shine wato mutumin da yake ainihin ɗaukar ran shi ya kuma ɗauki ran wasu mutanen ya tafi ya je ya yi ainihin caca da su, wanda idan ta yi ruwa rijiya, idan ku ba ta yi wato ainihin masai.
Ashe kenan ni ma zan iya zama direba. Saboda ina sha'awar ɗaukar raina da na wasu na yi caca da su.
Kina dai so wato ki ainihin bagarar da wannan zance. Wai shin me yasa kike ainihin son ki rinka magana cikin shagube?
Kai ne kake son jin magana cikin shagube. Nan kwanar zaka shiga.
A kin tabbata dai wato a ainihin daidai muka shigo dai aiko?
Kana tsoron kada na ɓata ne?
Wato zahirin gaskiya ina tsoron ainihin kada ki bata gaskiya.
Ko me yasa?
A ba daidai ba ne fa ki rinka yawan tambayar me yasa, me yasa.
To gaskiya zan tambayi ɗaya. Ko me yasa ake ce maka sai ka yi kuɗi, kai kuma kake cewa ko ta halin kaka?
Wato ai a dalili ina ainihin so in yi kuɗin ne.
Kuma ko ta halin kaka?
Kina ma da ja kenan a zancen.
A'a, ba ja ba ne da ni, sai dai ni ma ana mini irin wannan kirarin ne.
Hoɗa. Ki ce wato dai ainihin abin namu ya zo iri ɗaya kenan. To idan dai haka ne, ai ya kamata wato ki ɗan ainihin latsa min lambar wayarki saboda tsaro.
Ni lamba ta sayarwa nake.
To ainihin kuma wato matsala ta shine duk abin da na saya bana biya sai bayan ainihin wata 3. Ba za ki samun lambar ba kenan?
A'a, na isa, ai dole, idan ranar komawa na kuma kuɗaɗe na suka faɗi fa.
Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki. Wato shi ainihin kuɗinki ki adana shi cikin jaka, ranan da za ki koma wannan lamba ta kika ban shine zai zamto ainihin kuɗin motarki.
To shikenan.
Eh, yawwa.
Bara na saka maka. Sai ka kira ni, sai na yi saving taka.
Allahu akbar. Wato ita lambar taki ma asalin special ce. Eh, wato sai a ainihin gaida mutanen gidan. Sai a gaida wato ainihin mutanen gidan. Dattijo, ko ta halin kaka, ainihin ko ta halin kaka.
Kai kuɗi. Sai kai kuɗi.
To sai Allah ya tashe mu kenan, sai da safe.
Kai kuɗi. To Allah ya tashe mu lafiya. To Allah ya kiyaye.
Sirrina za na faɗa, mai sona zauna. Na faɗa ma sirrina, na faɗa ma sirrina, ga sirrin ruhina.
In na ji sirrin ruhinki to kaina zan kama faɗan maganar soyayya ta ya take ne a cikin
Zo ka ji sirrin ruhina, abin da nake son zanawa. Gyara zama sabon zance, soyayya zan nuna ma. Soyayya zan nuna ma. An faɗi sirrin ruhi, in ka tsaro igiyar ka na kakkama. An faɗi sirrin ruhi,
In na nufo fuskar ki ki sassauta.
An faɗi sirrin ruhi.
Ki fara'a fuska ce nunawa sai na ji sanyi ruhi.
Ya fa kamata mu bar gidan nan.
Ai ni ba inda zani sai jakata ta cika.
A ai ya kamata dole in taka ba.
Wallahi tallahi daga yau aure na da ke ya kare.
Na tuba mijina.
Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki ba ne.
Ya Allah da annabi kar ka sake ni.
Ki tattara kayanki, ki tafi gidanku, na sake ki saki.
I said get out of my house!
You have seen how they thrilled you in the super hit movies Salma and Zinat. Once again, you're about to watch the hit pair of Kwashiwa.
Ko ba matarka bace ba ne?
Ba matata bace, dan na sake ta saki uku yanzu nan.
Ba ku ba ne kuka tare a gidan nan?
Mu ne, sai me?
Kashe kaina zan yi, Abba. Saboda na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka. Na rasa soyayyar dangina. Gwamma na kashe kaina na huta.
The Kannywood talented icon, Prince A.A. Zango, and the Kannywood respected starlet, Princess A.A. Anya, in another level of Kwashiwa from the Palace of Kwashiwa at Noor Entertainment. Sirrin Ruhi, the untold secret of the soul.
Menene wannan?
Saboda bana so ta dawo ne shi yasa ne haka.
Me ta yi maka?
Ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba.
Menene dalilin yin saki?
Daga ni sai ita sai mahaliccin.
Wallahi wannan gaskiya ne.
A ranar da muka ɗaura wannan aure, yawa yarinyar nan saki.
Barin su a doron ƙasa masifa ce.
Baka isa ba, Sufiyanu.
What a biggest shocker. He shares a secret with her father. Sirrin Ruhi, and the father furiously sends her mother packing. Sirrin Ruhi.
Ya haka? A ce ta ku lulluɓe ni?
Wallahi ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai irin na mutane.
Sirrin Ruhi.
A'a, ya kuma ina zaki?
Ina zuwa zan.
Within 24 hours, mother and daughter turns widows. Find out the cause. Sirrin Ruhi.
Ina zaki? Ɗakin Abba zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Gwamma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun.
Har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata.
Me ke faruwa?
A kai. Karka ce da ita komai.
A Nura and Inuwa movie written by the award-winning writer Yakub M. Kumo, produced by the King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Kwashiwa, and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia.
Ina da buƙatar ki shiga ko ina a cikin gidan nan, duk abin da kika san naki ne, ki ɗauka ki bar min gidana, na sake ki saki.
Subhanallahi. Yaya haka na asaki ya asaki uwa? Hasaki uku. Me ke faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi? A gaya mun mana.
Sirrin Ruhi, go get yourself a copy.
Ya masoyiyata, abin da kike ƙauna shi nake so. Ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa.
Hello? Hello? Ah, jibi ya yi nisa, ki taho gobe mana. Ki taso da asusu ba, farko. Za ki taso, kin ji?
Ina akuya za ta da kayan teki, ina gayu zai shiga da amarya makahuwa, gurguwa, amma sai ya ce idan ungulu za ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta.
Da kasashiya, gurguwa. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shiga.
A'a, kaka soma.
Ta faru, ta ƙare. Diyarsu miskiniya ta shiga tarkon tantiri azzalumi, ya yi auren manga, yana gana mata. Karuwai su ne bakin gidansu.
Mutuwa zan yi.
Ta ƙare.
Ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Na zuba mai sai da ya soyu, sannan sai na kwara ruwa. Na ɗauko kayan wayannan abubuwan na zuba taliyar.
Da cokali biyu kake cin abinci ne? Don Allah ka daina.
Na aji.
Ta faru, ta ƙare.
Samira.
Duk abin da ya fada kai ka siya wa kanka.
Haba yaya, ya za ka ce za ka datsa soyayya ka raba ta?
Saudat.
Ta faru, ta ƙare.
Baban gida.
Na'am.
Ya na ji ƙara abu ya faɗi.
Ina gyara kujerun ne na zai ɗan gyara musu.
Na ɗauka ko faɗuwa ka yi.
Ta yaya zan faɗi?
Ta faru, ta ƙare.
Gaskiya baka da kyau.
Wace ce baban gida?
Dan me ka yaudare ni? Ai ka ce za ka aure ni.
Yaudara ce ne miki ba?
Ciki ne da ita. Ciki, ciki. Asiya wadda kai wa ciki, yan wadda mace.
Asiya ai ta ce.
Dan mun je za ka yi bayani.
Za ka je.
Ba inda za ka je wallahi.
La la ilaha illallah.
Ta faru ta ƙare daga kamfanin Birniwa Productions. Shirin Yakubu Yankumo, labari tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Alhaji Sheshe. Ba da umarni Malam Aminu Sayar. Ta faru ta ƙare, ku nemi naku a kasuwa.
Abin da ya kawo mu.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Ina da shi.
Abin da yake nema a wurina gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan sake ki ba.
Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri.
Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za su san abubuwa a kaina. Ba fa tun yau muke tare da yarinyar nan ba.
Ne dai?
Mai wannan?
Menene? Oh. Kamar jan baki ko?
Kama ne?
Incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna wa matarka.
Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Wurar ango a gidan amarya.
Assalamu alaikum. Amarya, kina so ki kama mijinki da abinci. Kika mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu, kina mishi bibita. Yanzu zai manta da kansa.
Uzuri, daji bai gama cin wuta ba, ba a yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu.
Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Baya bani haƙƙina na aure.
Gaskiya ne ya shari'a.
Me yasa ba za ka sake ta ba?
Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko me dalili?
Ina son ta matuƙar so.
Kunya tana cikin soyayya, shi kawai yin zafi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama da duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna.
Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi, idan haka ne ba da babu sauran dami. Ni dai kai na tsayar a zuciya ta hubbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi. Na yi neman zaɓi, addu'a gun rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa na yi murna.
Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir Aitai.
Duk matakin da za ku ɗauka ɗauka kansa.
Allah ba Maryam, mijinki yana son ki ko ba ya son ki?
Yana so na.
Uzuri, umarnin Falal A. Uzuri yana nan tafi.
Wallahi Umma na gaji. Na gaji. Gidan fa gaba ɗaya sun haɗe mun kai. Ba sa so na, ba sa ƙaunata.
Na fa san gidan Alhaji Musan fa. Yayansa fa ba shi da sana'a komai, matarsa da kyan yake ci da ita.
Ba ki da aikin yi illa ki sa ido akan rayuwar wasu.
Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Facala ka ji karfan kafa mai wuyar kwancewa. Facala tauraruwa mai wutsiya ganin ta ba alheri ba. Facala.
Ina da wani kulli na wani katafaren boka ya mutu. Duk abin da kika ce za ki juya kwakwalwarsa ne ki cire tunaninsa, ki dasa mai sabo.
Hakika yana cikin tashin hankali babba.
Wannan irin masifa ne haka. Wannan irin bala'i da ne kamar ni ban taɓa ganin masifaffiyar mace irin wannan ba.
Ka farga ka san halin Kande. Kande fa ba kan wallasa ba ce.
Raba gaddama kullun Kande. Wa, ke da kike da uwa ƴar mai ganye?
Facala daga kamfanin Maina Movies. Daɗin zama ke sanya mace kiran miji baba, ita kuwa inuwar gemu makogwaro ya fi kowa sanin ribar ta.
Kai kai! Kayan uwarka ne ko ubanka ne ya siyo min da zaka zauna kana wargazawa kana ba?
Idan kika kuskura kika sake dukan yaron nan, ina mai tabbatar miki ke ma bakin ki sai ya ji.
Wallahi baka isa ba. Duk ran da ka kuskura hannun ka ya taba jikina, wallahi sai na maka rauni. Da wallahi Allah kina kasa kasa da ke a cikin gidan nan.
Ke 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 ke. Na ga miki ana biyo mahaukaci.
Wallahi na rantse da Allah da Annabi yau gidan nan karan kamar mu sai mun da mahaukata. A zauna lafiya. In kun isa kuma marasa kunya ne ku buɗe ƙofar. In ban nuna muka hauka ɗan ya shafa ba.
Labari Salisu Kabara, tsara labari Yakubu M. Kumo, shiryawa Abdul Aziz Ansmol, jagoran shiri Abubakar Matinko, ɗaukar nauyi Muhammad na Ta'ala.
Bari da gaya maka fa, idan ta kama ni da keka, wallahi tallahi yau sai an yi jana'iza a anguwan nan.
Za a yi jana'iza kuma jana'izan ki za a yi. Allah ya
Ku fashe shi. Ku fashe shi.
Facala.
Na shaƙe har numfashi yana neman tsaya.
Ƙarya ne, ƙarya ne mai girma mai shari'a. Ina nake da ƙarfin da zan shaƙe wannan garjin?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Kai, ka sake ta.
Mutu kenan.
Ai sun mallake shi.
Ni ba zan iya rabuwa da ita ba gaskiya, ni sai dai rasa raina.
Ba kai ba mu. Mun cire hannu ma kanka.
Facala.